Sauti na biyu, tarihin Annabi da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Annabi shine mutumin da yake babu wanda ya kai shi daraja da kamala, kamar yadda Kur'ani da ruwayoyi suka tabbatar. Sannan kuma dukkan ayyukansa abin koyi ne, ba istisna'i, ba togiya ko guda ɗaya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma kamar yadda muka ce, kafin mu shiga tarihin Annabi za mu gabatarwa sosai. Za mu ga tarihi bai Annabi adalci ba, tarihin da musulmi suka rubuta, kuma an rubuta shi ne bisa hadafi. A lokacin da musulmi suka jefar da Ahlul Bait a wajen riƙon addininsu, sai suka maye gurbinsu da Yahuda da Kiristocin da suka musulunta. Sarakuna suka kusantar da su, da kuma musulmi wanda ake riƙon su malamai alhali jahilai ne, da kuma malamai aka riƙe su wanda yake masu son rai, wanda abin da yake muhimmi a wajensu shine dukiya da ke hannun sarakuna. To wayannan sai suka hadu suka rubuta musulunci, da kuma jahilan da suka ɗauka abin da na baya suka faɗa daidai ne, su ma sai suka dawwana. Sun dawwana shi da ikhlasi, amma kuskure suka dawwana. Annabi da Allah ke cewa wa innaka lala khuluqin azim, lallai ki kana kan hadi mai girma. Azim a wajen Ubangiji fa, ba ma azim a wajen mu ba, wanda yake nuna cewa mafi ɗaukaka, mafi girma, mafi kamala a bayan ƙasa. To amma sai musulunci a littattafansa aka samu hannun ha'inci. Tare wannan aya mai girma ta Suratul Qalam, aya ta 4, amma sai muka same shi ana sifanta shi da kamar wani mutum gajiyayye wanda ke tasarrufi kamar wani yaro mai tunakuri, mai magana kamar yana jahilci, mai yarda amma cikin fushi, mai fushi har fushin ya fitar da shi daga haddin daidaito da sauran abubuwa daban-daban. Sai aka sifanta shi kamar a matsayin mutumin da yake ɗaukar matarsa a kafaɗarsa domin ta je ta ga wasan baƙaƙen Afirka, kuma zai iya masallacinsa, ko kumatinsa akan kumatinta, ko ta sanya haɓarta akan hannunsa tana kallon wasan 'yan Afirka a kuma ranar Ashura. Duba Sahih Buhari juz'i na 1 shafi na 111 da juz'i na 2 shafi na 100 da na 172, Musnad Ahmad bin Hanbal juz'i na 6 shafi na 56 da 57 da 83 da 85, Sunan Nisa'i juz'i na 3 shafi na 197, Sahih Muslim juz'i na 2 shafi na 31 da 22, Tarih Umar bin Khattab shafi na 35, Ihya Ulumuddin juz'i na 2 shafi na 44, Taratibul Idariya juz'i na 2 shafi na 121 da 122, Ar-Riyadun Nadira juz'i na 2 shafi na 300, Al-Futuhatul Islamiyya na Dahlan juz'i na 2 shafi na 463. Za mu ga irin wannan kwamacala wanda limamin gari ba zai yi shi ba, ana jingina wa manzo shi. Wani liman ne zai sanya matarsa kumatunsa akan kumatunta a masallacinsa, kuma 'yan Afirka suna gurmi da buga ganguna suna rawa, amma sai zo kallo liman kuma a masallacinsa? Ina kira ga dukkan limamai na birni da ƙauyuka su yi haka a masallatansu inda sunna ce. Amma cikin sauƙi za a jingina manzon Allah wannan abin takaici mai ɗaci, ko ya bar rundunarsa kawai sai zama da shi da matarsa Aisha sai su yi tsere a cikin sahara, ba kuma a munasaba ɗaya ba.
Wani lokaci ya riga ta, wani lokaci ta riga shi, sai ce hadhihi bitilka. Wannan shine abin da ha'incin musulmi suka jingina annabi. Ka duba Safwat Safa, juz'i na 1, shafi na 176 da 177, Sunan Abi Dawud, juz'i na 2, shafi na 29 da 30, Almagazi na Alwaqidi, juz'i na 2, shafi na 427, Sunan Ibn Majah, juz'i na 1, shafi na 636, Ihya Ulumuddin, juz'i na 2, shafi na 44, Musnad Ahmad bin Hanbal, juz'i na 6, shafi na 264 da 182 da 39, da sauran shafuka daban-daban, da sauran littattafai irin su Asiratul Halbiyya, Uyun al-Akhbar na Ibn Qutayba, Hayatus Sahaba da makamancin wannan. Abin takaici, wannan annabin har ila yau suka sake jingina masa wannan mummunan abu mai ɗaci, cewa ya ga matar ɗansa da tabanni, ɗansa na tabanni, wato Zaid bin Harisa, a cikin hali mai tayar da hankali da sha'awa, sai ya sota. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Wannan shine cin amana da aka jingina annabi a cikin tarihin abin da ke hannun musulmi, wanda Ahlul Bait zuciyarsu ta kan kusa ratattakewa ta faffashe saboda jin wannan abu da ake jingina kakansu. Al'ummar musulmi ta rubuta shi. Duba Aljami li Ahkamil Qur'an, juz'i na 14, shafi na 190, Tarikh Khamis, juz'i na 1, shafi na 501, Tafsir al-Burhan, Majma' al-Bayan, Isra'iliyat fi Kutub tafsir, Asiratul Halbiyya, juz'i na 2, shafi na 214, الكشاف، در المنثور، فتح القدير، طبقات بن سعد، مجمع الزوائد، لباب التأويل، مدرك التنزيل، نور الثقلين da sauran littafan tarihi da tafsiri da ke hannun musulmi. Ko kaga an jingina wa manzo sifa mummuna ta fifikon wani sahabi a kansa, ya ga wani ra'ayi, wani sahabi ya ga wani ra'ayi, sai Allah ya tabbatar da ra'ayin sahabi ya soke na annabi, har ma ya zo na yana kuka saboda me abin da ya faru. Duk wannan tauyayin abubuwa, hamma a ce aka jingina annabi, wal iyazu billah, faɗin da azaba ta sauka ba wanda zai tsira sai Ibn al-Khattab. Irin wannan mummunan abu da aka jingina manzo, wato ra'ayin Umar ya fi nashi kima da daraja, har ma Allah yana goyon bayan Umar ya soke ra'ayin manzo. Cin amanan musulmi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan sai ya zo bolan mutane, sai ya miƙe tsaye, sai ya fitsari a tsaye. Wannan in ka isa ka ce limamin garinku ya zo kan bola unguwarsa ya fitsari a tsaye. Malamin unguwarku ba ma limamin unguwarku ba, ce babban malam. A cikin Kano Madabo ko Kabar sun shahara, to a ce babban malam na Madabo sai zo bola unguwa, sai mutane suna wuce suna ganin shi yana fitsari tsaye akan bola. Idan limamai manya na cikin garin Kano da magaruruwa sun isa su fara wannan sunna, in sunna ce, saboda wulakanci ga annabi sallallahu alaihi wa alihi. Mu duba mu ga irin abin da ya zo masa cikin kan wannan lamari. Duba Musnad, juz'i na 1, shafi na 193. Duba Sahih Buhari, juz'i na 1, shafi na 34 35. Sunan Ibn Majah, juz'i na 1, shafi na 111. Sunan Darimi, juz'i na 1, shafi na 171. Musnad Ahmad bin Hanbal, juz'i na 4, shafi na 346, da sauran juz'o'i, da Majma' Sagir, Mu'jam Sagir afwan, juz'i na 1, shafi na 229, da juz'i na 2, shafi na 266. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.